Shirin Mahangar Siyasa.
Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da saduwa a wannan shiri namu na Mahangar Siyasa. Shiri ne da ke tattaunawa da masu ruwa da tsaki kan al'amuran da suka shafi siyasa da jagoranci na ƙaramar hukuma, jiha ko kuma tarayya gaba ɗaya. Yau Allah cikin ikonsa ga mu nan da wani babban bako, wato Honorable Abubakar Mahmud Jarman Abakwa kenan, wanda za mu tattauna al'amuran da suka shafi siyasa ɗin a jiha ko kuma a matakin tarayya. Ranka daɗe, barka da zuwa.
Barka mu da warhaka.
A hankali za mu bi waɗannan batutuwa wanda suka shafi siyasar mu kuma tattauna su in Allah ya yarda. To ranka daɗe, mai kallo zai so ya ji suna da kuma takaitaccen tarihi.
To, jama'a assalamu alaikum. Sunana dai Abubakar Mahmud Adamu, full name ina kenan. Na yi makaranta ta firamare a jihar Kaduna. Na kuma sakandare da gaba da sakandare duka a jihar Kaduna. Ni zan ce ɗan jarida ne, abinda na karanta kenan. Amma daga bisani zan ce ni ɗan kwangila ne kuma ɗan kasuwa, amma ɗan kwangilan na gidan soja. Ina da aure, ina da 'ya'ya guda huɗu. Ɗan siyasa at the same time.
Tambayar ma da zan yi kenan, wanda na sani kamar misali ɗan jarida ɗin ko kuma ɗan kwangila, ya kai kuma ka faɗo fagen siyasa?
Eh to, siyasa zan ce mun ɗan fara ta da ɗan jimawa, tunda mun yi siyasa a PDP har Allah ya kawo mu 2014, amma ban taɓa takara ba. Sai wannan lokacin 2022 ɗin nan na zo na nema kujerar reps na Kaduna North. So siyasa zan ce na fara ta kusan shekara 10 da ya wuce.
Kenan za mu iya cewa waɗanda suka fara daga baya-baya kenan.
Gaskiya ne.
Tun da shekara 10, in muna magana masu shekara 40 da wani abu, kaga mai shekara 10 za a iya cewa kila daga baya kenan ya shigo.
Daga baya kenan. Insha Allah.
To shigowanka APC yana nuna cewa ka baro PDP kenan. Akwai wani dalili ne da ya sa ka rabu da jam'iyyarka ta farko?
Eh, dalili ita ce gaskiya muna son ci gaba. So da muka ga yanayin da ƙasan take ciki a wannan lokacin, muna PDP, mu ma kanmu mun san cewa akwai abubuwan da ba su tafiya daidai. Kuma hakikanin gaskiya, duk wanda ke Kaduna ya APC zuwa yanzu dai gaskiya, in dai bai yaba gwamnati ba, ba zai zage ta ba. Saboda ko da baka son mai girma gwamna, in ka shigo jihar Kaduna, idan ka zai gaya maka. Za ka gani ka tabbatar, ko da zuciyarka bata so ba dai, amma dai kai da kanka dai za ka ba da shaida na gari. So kaga a alal misali, mu da muka zo muka yi APC nan 2014, muka bar PDP muka da APC, muka haɗa hannu ƙarfi da ƙarfe aka kawo gwamnati aka ba, kaga ai mun ci gaba nasara insha Allah.
Kenan za mu iya cewa akwai wani abu guda ɗaya wanda shi ne ya jawo hankalinka kaga cewa barin PDP ɗin da shiga APC ɗin shi ya fi a'ala a wurinka. Ƙila wannan ya zama kwaɗayin mulki, domin lokacin da ka dawo APC ɗin ka zo ne ka tsaya takara. Haka abin yake?
A'a, na dai dawo ba da gudunmawa na ne a kafa gwamnati saboda a samu ci gaba. 2014 ne yayi. Haka lokacin ana ta faman gamayya yanda za a abin nan in jam'iyya aka zo aka kafa APC wannan lokacin. A zo a san inda za a taimaka ma juna, a zo a ƙwace gwamnati hannun PDP, a kafa gwamnati. Kuma kaga ita ce gwamnati mai ci PDP wannan lokacin. Amma in akwai kwaɗayi, kaga ai gwamnati mai ci ya kamata ka bi. Suke da komai da komai, suke da kuɗi, suke da komai, amma muka ga a'a, ga abin da ya kamata mu zo dai muna sa ran cewa insha Allah in aka kafa APC nan, abin da burin mu, abin da muke tunani za a samu, insha Allah za a samu ci gaba daidai gwargwado.
Kenan lokacin da ka shigo APC baka da wani buri na zama wani ko kuma na tsayawa takara?
Gaskiya tun da na fara siyasa ina ba da gudunmawa daidai gwargwado a level ina yadda nake, yankuna na da constituency ko kuma karamar hukuma gaba ɗaya. To amma ban taɓa kawo takara a cikin ni in tsaya takara dai, gaskiya ba abin ina ba ne.
To amma kuma a ƙarshe ka samu kanka kana son ka zama, wato ko kuma ka tsaya takaran ko ka yi kwaɗayin zama ɗan takarar ɗan majalisar tarayya. Wannan zai zamanto cewa kai ne da kanka kai ko zaɓi ne daga al'umma?
Gaskiya zaɓin al'umma ne gaskiya. Zaɓin al'umma ne, saboda ni yadda na faɗa maka tun farko, in aka ce ma zan takara kamar shekara 10 da ya wuce, in ka ce ma zan zo in takara, ba zan yarda ba, saboda takara yana bai ma cikin abin nan na siyasa. Ita ajanda ta siyasa, siyasa ta a zo a samu ɗan takara na gari a mara mai baya, a taimake jama'a al'umma aiki, shine burina. To amma daga baya kuma jama'a suka nuna min yadda kake ma jama'a, in ka je wurin nan ina ganin za a samu abin zai raɓanya, ka zo dan Allah ka shiga. Saboda a cikin 'yan takarar ma gaba ɗaya ni ne na sai form last na reps, ran da za a rufe sai da form, a ran da sai form, ka san cewa takarar ayi
'Yan majalisar wakilai kenan.
Wakilai ta karamar abin da Kaduna North. To kaga ya nuna maka cewa da tun farko ina da ra'ayin takarar, tun farko ra'ayi ta ce da tuntuni na sai form, da tuntuni na fara campaign. To amma ni na sai form a ƙarshe.
Tare da goyon bayan al'umma.
Al'umma na.
To in za mu waiwaya baya, za mu ga kenan kila akwai wasu abubuwa wanda kai za ka iya tunawa al'umma sun gani wanda a ƙarshe suka nemi ka zama ɗan takarar a dalilinsu.
Eh, ba za a rasa ba gaskiya, ba za a rasa ba. Daga inda na zauna a Gwandosa da nan Abakwa inda nake, tun shekaru 10 ko kusa da suka wuce, wani taimaki al'umma daidai gwargwado. Da abu ne wani lokacin da wani taimakon ma ba kai saboda siyasa ba ne, kai saboda na farko akwai dan Allah na farko, na biyu kuma akwai saboda ya kamata ana tare, na uku kuma akwai na siyasa. Kasa ita harkar ta siyasa wannan ba zancen fi sabilillahi ba ne, ba zancen cewa a saboda kana makwaci ya kamata, a'a, siyasa ce ya za a taimaki jam'iyya ko jam'iyya ce suna ko wani abu. Ka fahimci? To wannan mun yi ba da gudunmawa gaskiya daidai gwargwado, mun samu 'ya'ya mutane aiki da dama, mun taimaki al'umma anguwa wanda muka taimako daga yana da dama dai yana nan.
Wanda yake su al'umma sun gani, suna ganin cewa idan Allah ya matsar da ku nan gaba, to ku ne nasu dama da ku kuma za su amfana. Ana ta lissafi tsakanin abin da ya gudana lokacin jam'iyyar PDP da kuma abin da yake gudana yanzu jam'iyyar APC, ana nuna wanne ne ya fi wani ta fuskan fa'idanta da talakawa suka yi da gwamnati. Naka ganin, kana ganin tun da ka yi PDP nan kuma yanzu kana cikin APC, waɗannan jam'iyyu su ne jam'iyyun da suka fi sauran shahara. To kana ganin cewa jam'iyyar APC yanzu da ake ciki za a iya fifita su kan PDP ɗin ta fuskan yi ma al'umma hidima?
Gaskiya ai kamar yadda na faɗa maka ta farko ne, shi fa jihar Kaduna in ka shigo na ga maka baka buƙatar tambaya. In alal misali, bari in baka misali, wataƙila rabon ka da jihar Kaduna tun 2015, wataƙila a ce Disamba, sai ka dawo bana 2022, ai ina ganin wani wurin ma sai ka yi tambaya. Dalili saboda ci gaba. Tun daga Kawo kan ka shigo Kawo za ka ga alama cewa eh, Kaduna fa gaskiya yanzu ne take ansa sunanta Kaduna. Magana gaskiya kenan. Duk shekarun da aka yi Kaduna, ba fata nake ko magabatan mu na farko in suka dawo za su yi kai kansa gida, ba abin da ya canza. Amma zuwa wannan bawan Allah, zuwa gwamnatin da ta zo zuwa yanzu, gaskiya Kaduna ya sosai.
Bawan Allah kenan.
Shi mai girma gwamna gaskiya ya yi ƙoƙari sosai, ya aiki gaskiya. Shi ne cewa aikin Kaduna a zahiri yake.
To amma duka korafin da ake ta yi da yaban shi mai girma gwamna da ake kan ayyukan da ake yi, ana cewa PDP su suka tsara ayyukan nan, kuma da Allah ya sa lokaci ya ƙaru da su suka ƙara kayan su, tun da sun rubuta kwangilan nan sun ajiye, sun kuma tanaji komai, shi gwamna ya zo ya hau ne.
A wannan magana ba gaskiya ba ne. Shi gwamna fa da blueprint ɗin shi ya taho fa. Yana blueprint ɗin shi. Ai mutum ne mai tsari. Eh? Ko a gwamnonin kowa daban, amma shi ai yana da tsari. Mutum ne yake da tsari. Wannan abun ya daɗe yana ya tsara wannan abu. Tun first 4 years ɗin shi ya so, kafin ma a ce ya ƙare ya yi nisa an kawo haka na farko.
Zangon shi na
To amma saboda ka san akwai matsaloli na ɗan kuɗaɗe da sauransu da yan nema a ɗan taimaka mishi, wasu 'yan majalisar namu na jihohi suka mishi ɗan kafa angulu da sauransu, aka samu ɗan tsaiko. Daga baya kuma Allah ya zo taimaka mishi, aka samu kuɗin nan. Kuma da aka samu kuɗin nan kuma kowa ya shaida ya gani, ba sai ka tambayi ina kuɗin ku ya tafi ba, kana takawa kuma kana gani.
Kenan su wannan da ayyuka da ake ganin an yi, ba zancen PDP, APC su suka zartar da abu su kuma da ƙoƙarin kansu.
A wannan aikin APC ne zalla, ba wani zancen PDP a ciki.
To, wani ɗan takara nan dai mun tabbatar da cewa ka tsaya ɗan takarar ɗan majalisar tarayya cikin 'yan majalisar wakilai kenan. Kuma jama'a ga alama sun nuna ƙaunarsu da kasancewa tare da kai, sai dai akwai zargi na cewa ka janye ne ka bar ma ɗan gidan gwamna wanda shine zai zauna akan kujera. Me gaskiyar lamarin?
Eh to, zancen zan janye, ban janye ba, saboda ai duk da haka an yi primaries. In kaga ko an Kaga inda an janye, kaga ai ba za a ma je wurin primaries ɗin ba.
janye da gwani kenan.
Ba za a ma yi ba ai, sai dai a ce kawai an yi endorsing ɗin shi ko wani abu haka da sauransu. A gani zancen shi dai an zo mun takara mu biyar, shi kuma shi Allah ya ba. Ni na zo na biyu a cikin mu biyar ɗin.
Inda da mutum janyewa ma kila da za a fito ba za a kai ga zaɓen ba.
A ba za a kai ga
Kuma an yi zaɓen wanda kuma kowa ya gani cewa ga shi shi dan gidan gwamna shine ya zo na ɗaya. Amma kai kana ganin a wannan mataki da ake na ɗan majalisa akwai alaman cewa APC ɗin za su iya kawo kujera, tunda akwai ƙalubale da yawa, wasu an gaje su ne?
Eh to, akwai ƙalubale, ba da gaske ne wannan, kowa ya sa akwai ƙalubale, amma insha Allah za a kawo ta.
Wani ƙoƙari kuka yi na ganin cewa kun kawo kujera?
Muna ma kai ai a ƙoƙari, ai babu bacci har sai ran da aka zaɓe.
Eh to, ko za mu ɗan ji kaɗan daga cikin abubuwan da kuke yi wanda ke nuna cewa
Mun fara samun mutane. Yanzu ya wuce zancen siyasan, ta canza yanzu. Za a ba al'umma a musu bayanin ɗan takara, a kuma ba su haƙuri, a kuma nuna musu mahimmancin zaɓen shi. To kaji abin da muke kai kenan yanzu.
Zargin da ya fi ƙarfi a ciki shine mafi yawan waɗannan 'yan takarkaru waɗanda suka tsaya musamman ƙarƙashin wannan inuwa ta APC, mutane ne waɗanda suka shigo daga wasu ayyuka kala daban-daban, amma ba haifaffun siyasa ba ne. In muka ci haifaffun siyasa, muna nufin ba mutane ne da suka daɗe a ciki ba. Da tashi ɗaya kawai mutum zai faɗo siyasa ya zo ya tsaya ɗan takara da niyya ya samu jama'a kuma ya ci gaba. Yana ɗaya daga cikin zagon ƙasa da ake gani da yawa wasu sun yi ma siyasar da muke ciki a yau. Kana gani akwai gaskiyan wannan lamari, tunda a cikin 'yan takara akwai waɗanda ba a taɓa jin sunansu ba ma in banda yanzu?
Eh to, shi fa zargi zargi ne. Za ka duba ka gani su wanda ake zargin da gaske abin da ake zargin haka ne?
Ba hakan ba ke.
To shi ne magana ai, ita ce ayat tambaya. Sai a ce maka ai kamar yanzu wasu da dama za su ce ka ai Jarma sabon ɗan siyasa ne, tunda fara siyasa ban takara ba ko. Amma wani kuma in ka ce mai ne sabon ɗan siyasa ne, kaga ai kallon da zai maka ma kai ma kanka ka san cewa ai ba haka ba ne.
Tunda an daɗe ana
An daɗe ana aiwa, to ka gani shine in.
To galibin waɗanda ake gani ko kuma sunayensu ɗin suka fi fito, in ka tattauna da su zaka ga mutum in zai baka cewa ya yi karatu wuri kaza, ya aiki wuri kaza, ya aiki wuri kaza, sai a ƙarshe sai ka ga ya faɗo siyasa. Kuma wannan zahiran mun fi ganin ta a jihar Kaduna, inda su 'yan takarkarin muka same su zaka ga dukkansu daga baya-baya suka shigo, kuma daga wasu ayyuka ne. Sai dai idan misali ayyukan na waɗannan mutane shine aka fi buƙata, ba zaman su a cikin siyasa ɗin ba misali. Wanda ke daga cikin waɗanda za mu yi magana har da kai, kwatankwacin cewa baka tsaya wasu matakai ba, sai kawai muka ji ka ɗan majalisa. Kuma ya kamata da a ce kila an fara ganin ka daga kansila tukunna, sannan shugaban ƙaramar hukuma, amma sai muka ji a matsayin mai abin nan dan majalisa kuma na tarayya.
Gaskiya ne.
Abu kana da wani abin da aka kara?
Sosai kuwa. To a kansiloli nawa muka taimaka mawa, ciyamomi nawa muka taimaka, yan majalisun nawa muka taimaka mawa, Allah ya sa suka zama. Da ce ban taɓa shiga harkar siyasa ba ce, na zo rana ɗaya na rijistar a jam'iyyar APC na sai fom. To kaga wannan, amma su sun sani wanda muka taimaka mawa, su sun san kansa ai, mu ba sai mun faɗi ba. Ko kuma magana da muka faɗa ba daidai ba ne, to wani sai ya fito sai ya counter ɗin mu. Ƙofa buɗe take.
Ku kuke fitar da su, kuna koya musu gani su bi.
Mun dai taimaka musu. Mun dai taimaka musu.
To ana ɗan raɗe-raɗe na cewa APC a wannan karan ba za su kawo bantansu ba, saboda APC za su tsaya ne da wasu gogaggun 'yan siyasa a jam'iyyu kala daban-daban, ciki akwai NNPP. NNPP kuma waɗanda suka bayyana Mutane ne waɗanda sun daɗe suna siyasa kusan shekara 40 da suka wuce. To kuma yanzu waɗanda suke fitowa matakan siyasa na APC, kamar yadda muka yi magana da kai, sabbin shiga ne. Ta yaya waɗannan mutane a APC, jam'iyyar da ke mulki yanzu, za su kara da waɗancan tsaffin 'yan siyasa wanda ke sun daɗe a kai suna yi?
Eh, to akwai dalili ɗaya biyu. Ita siyasa a Najeriya, jam'iyya tana tasiri yadda sunan mutum yake da tasiri a gurin shi. NNPP yaushe aka fata? Mun yadda wanda suka fata tsofaffin 'yan siyasa ce. To ma a jam'iyyance ai jaririya ce, tunda da dama yanzu ba su da structure. Wani wurin kawai dai suna ne suka tara. Kuma ina ne NPP ta ƙarfi? Kano. In ka cire Kano fa, sauran fa duk lalube ne, duk lalube ne. Saboda in ka cire Kano, ka gaya ma inda ake zancen NNPP ko wata jam'iyya wanda in aka fara lissafi a jiha za ta zo na ɗaya ko na biyu, ake hasashen za ta iya zama, in banda Kano, ka faɗa mu. Babu shi. Yanzu Kaduna alal misali, ya haƙuri, yanzu kamar Kaduna zuwa san akwai NNPP a Kaduna? Mu dai ba mu san da ita ba gaskiya.
Amma ɗan takarar gwamna a jihar Kaduna kuma sananne ne.
Sananne ne, to amma ai a jam'iyyance ba mu san jam'iyyar, ai ga ta nan.
Amma ka san cewa lokacin da APC ta fito da sunanta a matsayin APC, sabuwar jam'iyya ce, tun da ke ba a san da ita ma a bayan ƙasa, ta zo ta fito da wannan sunan lokaci ɗaya, kuma ɗan takarar ya iya kawo abin da ake buƙata, shine shugaban ƙasa mai ci yanzu, kuma APC ɗin suka iya ba da mamaki duk da cewa daga baya suka fito. Kenan kaga in za mu lura da wannan cewa kasancewar jam'iyya sabuwa bai nufin cewa ba za ta iya ba da mamaki dan za a yi zaɓe, tunda ta fito ta iya kada PDP da ta yi shekaru da yawa, shekaran ta 16 akan mulki, ta kada ita kuma lokaci ɗaya.
To ai APC in ka duba shekarun tsaye da PDP, jam'iyya nawa ne suka yi collapsing, aka yi merger? To as far as shekarun PDP suka san shekarun APC kenan. Ko ba haka bane? APP, NPP ko CPC, ACN.
Suka haɗu suka bada.
Aka ita ta zama APC.
To kana ganin NNPP ba ta da wannan hurumin kenan, ko kuma ba ta da wannan dama da ta samu wanda APC suka iya haɗuwa da yawa, ita kuma kamar jam'iyya ɗaya ce, da haka nan ba za ta iya bada abin da ake buƙata?
To bari in baka misali ɗaya. Yanzu NPP suna da gwamna ɗaya ne mai ci? Akwai gwamna ɗaya
a jam'iyya?
A jam'iyya. Su da aka yi merger, gwamnoni ne suke da APC ko suke CPC ko kuma suke ACN? Gwamnoni nawa ne a wannan lokacin? Duk wanda ko ya kawo gwamna ko kaga yana da structure, duk wanda ya kawo ko kaga yana. Amma kaga NPP gwamna ko ɗaya ba su da shi. Haka APC ta shigo takarar 2015 ba su da gwamnoni.
Kenan dai abin da ake magana din kusan ba haka din bane. To shikenan, to sai mu dawo kan maganan jihar Kaduna da muke tattauna din akai. Jihar Kaduna jiha ce da ta haɗa ƙabilu da al'ummomi kala daban-daban waɗanda dukansu suna cikin jiha ne. Amma me yasa gwamnatin nan ta APC ta fara, musamman a nan Kaduna, da maganar musulunci bai ɗaya, wanda yake har a cikin musulma akwai masu sukan wannan tsari? Kuma yanzu an yi a zango na farko, an dawo zango na biyu, yanzu har ya wuce ma matakin jiha, an ji ana maganan ƙasa gaba ɗaya. Kana ganin wannan siyasa na zaɓen wasu al'umma da ke tafiya akan addini ɗaya kawai babu nau'i na rashin adalci a ciki?
Ita siyasa ai abinda Bature ke cewa majority carry the vote ne ai.
Me kenan?
Lissafi ce. Duk yadda kake tunani, ɓangaren da kake gani in kai ko za ka samu ƙuri'a, ba laifi a cikin shi. Siyasa ce ake buga ko kuma shi siyasar nan aka ce Muslim Muslim, ni na zaton a fahimta na duk wanda ake gani zai iya delivering, ko da musulmi ne ko kirista ne, a jawo shi. Ko kuma kasance musulmi musulmi ne za su iya kawo, wato me a ciki? Ba wani abin wani a ta tsaiko a ciki ana ta ihu.
Kudancin Kaduna na ta kuka akan wannan, suna ta kokawa, wanda yake suna ganin su ne suka yi da rinjaye a wannan ɓangare. Sun faɗi tun a zango na farko, sun kuma yi ta maganganu a zango na biyu na cewa suna da haƙƙin da za a ba su mataimaki, tun da haka aka saba a ɗabi'a ƙasan gaba ɗaya.
To, zance mataimaki ma bai mata so bane. Population ɗinsu aka duba da registered voters ne kudancin Kaduna, sai a zo a duba. Kaga ai Kaduna ta kasu gida uku ne ko? Akwai zone 1, zone 2, zone 3. To zone 1, ƙuri'un da ke zone 1 da mutane ke zuwa sun fi na zone 3. Su ƙuri'un da suke zone 2 da komai ya fi na zone 3. To in dai an haɗa zone 1 da zone 2, za ka kawo gwamna.
Kenan ba maganan addini aka duba ba?
Ba magana addini ba ne.
An duba magana
Sai dai saboda siyasa ne, duk abin da ka taho da shi sai an maka fasara daban. Wannan dole ne wannan.
To ko da ta za ku fitar da kanku dangane da wannan lamarin?
Wannan lamari ai mai sauƙi ne ai. Su daga cikin wa'ancan din siyasa ce, ko yawanci masu na ihun wata jam'iyya suke, ka fahimta?
Naji.
Sun saba haka nan, a zo siyasa da ta wuce, a zo a can ɓarayin, ka fahimta, a zauna a daidaita, a musu alkawarin kujera da sauransu. To ita wannan siyasa ta juya ko a'a, me zaka ba da? Ha, ba haka na za a baka ƙuri'a ba, haka na za a baka mukami ba. Za ku kawo mana ƙuri'u so na ka fahimta? Akwai yanayin ƙuri'un da ake so, inda ba za a iya samu wannan yankin ba, to kaga ai sai a nemi yankin da za a iya samu wannan ƙuri'un a haɗa a kafa gwamnati. Kaga shine magana.
Wannan shine dalilin da yasa aka tafi. To in ko kana da wani bayani dangane da matakin ƙasa, yadda shi ma ake maganar musulmi bai ɗaya ɗin, tunda shi ɗan takarar shugaban ƙasa musulmi ne, mataimakin shugaban ƙasa musulmi ne, kamar yadda aka yi jarabawa a Kaduna da aka yi aka ga an samu abin da ake so, shi ya kai ma matakin ƙasa gaba ɗaya?
Shi na ya bambanta da na jiha da na can sama. Saboda shi na sama in ka duba a yanayi ne ya samu kanshi, wanda ko da ni ne na samu kaina ne haka zan yi. Na ga ka lissafi ne. Me za ka haɗa ka ci zaɓe, shi ne kawai magana. In musulmi ne yake buƙatar haɗa ni da ɗan uwana musulmi kuma da kirista ne duka, sai na yi. Na buga, na buga, na gan haɗa zan samun ƙuri'a, sai in ɗauko shi. Duk wanda na ga na buga na ga zai bani positive, to sai in je in ɗauko shi. Ai siyasa ka ta gada duk duniya ka take. To amma mu Najeriya, saboda akwai son zuciya sosai, duk abin da aka yi a siyasa a Najeriya wani sai ya kushe ka. Kuma siyasa nan ba dole ka zaɓi mutum ba. Wani ya ɗauko, wani ya ɗauko, in ba ka yin shi kenan, kai zai ka je ka wanda kake yi, wanda kuma za su yi shi, za su yi shi. Kuma duba ake cancanta, ake duba wa ake ganin za a samu sauƙi in Allah ya sa suka zama shugabanni. Abin da ake duba ya kamata a fara dubawa kenan. Wa'annan in Allah ya ba su za su kawo, za su yi abin da ake tunani za a yi, za a samu. In ba za a samu ba, kaga shi kenan. In ma za a samu, ko da ma musulmi da musulmi ne, ko da waye da waye ne, kaga sai a mara musu baya kawai, tunda siyasa ake yi.
To masu zaɓen nan dai mun sani talakawa ne. Galibi su ne waɗanda 'yan siyasan suka dogara da su. Kuma talakawan nan su ne suka fi kowa jin jiki a ƙasar nan, duk da cewa su ne suka kawo gwamnatin nan. Zargi ne ake yi ko kuwa a daidai ne da cewa talakawa ɗin nan kusan ba su amfana da wannan gwamnatin ba gaba ɗaya?
A gaskiya a ce gaba ɗaya ba amfana ba, gaskiya ba zai yi ba gaskiya.
To ta yaya za ka fitar da magana?
Ita wannan matsalar da ake ciki na ta ƙasa, talaka da ake cewa wai ba abin da aka mishi, wannan ba gaskiya ba ne. Dalili shine a yanzu ka duba rayuwar mata ma canza gaba ɗaya a duniya. Kayan more rayuwa ko kuma yanayin rayuwa wallahi ya canza gaba ɗaya, sai dai na wani ya fi na wani sauƙi ne. Ko biredi yanzu a Turai ya tashi kwanan nan, baka ana ihu ba? To su ma in APC ne a can, ai ba APC ba ne. Tabbas ana cikin yanayi, to sai kawai za a ci gaba da addu'a, kuma Allah da nan gaba san Allah da komai zai abin nan insha Allah.
To jama'a masu kallon mu, kada ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku, kuna tare da shirin Mahangar Siyasa. Za mu je mu ɗan huta kaɗan, mu dawo mu ɗora daga inda muka tsaya.
Sunana Salisu Umar Salinga daga UN Rescue Service. A madadin Global President ɗinmu Steve Midala, muna kira da al'umman Najeriya da mu zauna lafiya. Kada mu bari wani bambanci na addini ko na kabila ko wani abu ya tada mana da hankali har mu samu rikici a Najeriya, musamman ma a yanzu da ainihin ake ƙoƙarin shirin gabatar da zaɓuɓɓuka. Kar mu bari wani ko wasu ko wasu ƙungiya ko addini ko ƙabila ya kawo rarrabuwan kan al'umma. Najeriya ƙasa ɗaya ce, al'umma kuma guda ɗaya.
Idan ka bari aka yaudare ka, idan kuka bari aka yaudare ku, har kuka tada husuma, aka samu rashin zaman lafiya a Najeriya, to ina tabbatar muku ba za ka samu damar gudanar da addininka yadda kake so ba. Idan kai Musulmi ne, kana gani kirikiri ba za ka iya zuwa Juma'a ranar Juma'a ba. Haka kazalika idan kai Kirista ne, ba za ka iya zuwa sujada ranar Lahadi ba. To kar mu bari wani abu ya tada mana da hankali. Komi a Najeriya da ka gani, haka Allah ya so ya gan mu, addinai mabambanta, ƙabilu daban-daban. Saboda haka mu zauna lafiya. Kuma ina ba ku shawara ku ci gaba da kallon Ƙausan TV saboda daɗaɗɗen shirye-shiryensu masu ilmantarwa, masu faɗakarwa da kuma ainihin nishaɗantarwa, domin Ƙausan TV madubin zamani ne.
Ƙausan TV, madubin zamani, tasha ce ta zamani mai tafiya da zamani domin 'yan zamani. Ga kayan aiki na zamani, shirye-shiryenmu cikin salo na zamani. Shi yasa muke kiranta madubin zamani. Tare da ni Umar M. Sharif, mu kasance da Ƙausan TV a koda yaushe domin tafiya a zamanance a kowane fanni na rayuwa.
Barkanmu da dawowa bayan ɗan hutun rabin lokaci da muka tafi. Kada ku manta, muna tare da bakonmu na yau, wato Malam Abubakar Mahmud Adamu Jama'a Abakwa, ɗaya daga cikin 'yan siyasanmu na nan jihar Kaduna. Malam, barka da dawowa.
Ya, barka da.
Honorable, ɗazu mun fara tattauna matsalolin da talaka ya samu kansa a ciki. Muna sane da cewa a arewa gaba ɗaya abin da muka mafi mai da hankali a kai ko tun shekarun baya har zuwa yau ɗin nan da ake ciki noma ne. Kuma sai muke gani kamar gwamnatin ko daga nan Kaduna har matakin tarayya bata mai da hankali kan al'amuran noma ba, duk da maganganun da ake ta yi. Me ya gaskiyan wannan magana?
To, gaskiyar lamari, gwamnati ta iya ƙoƙarinta, amma ka san ita noman nan ba zai yiwu ba sai da tsaro. Kuma muna cikin jaraba na tsaro wanda duk yanda kake ba wanda zai ji daɗi. Ko ɗan APC kake ko ɗan PDP, yanayin da tsaro yake na ƙasa, kai ka san cewa lamarin sai dai mutum kawo mu da addu'a. Wallahi ba wanda ke son haka, saboda bayan da za a samu haƙiƙanin ci gaba in babu tsaro, in babu zaman lafiya. Duk yanda ake tunanin kuɗin noman nan, kuɗin gonan nan, agric da sauransu, duk ko me aka yi, tunda babu, ta ina za ka abin nan, ai ba zai yiwu ba. Amma muna sa rai tunda ana samun galaba a kansu, ana samun nasara harkar tsaro, gaskiya kowa ya sani. Yanzu insha Allah nan da ɗan lokaci kaɗan Allah da za a samu, ba ƙaramin nasara za a samu ba sosai. Jama'a dai su ƙara dai haƙuri, a haƙuri, abu ba haka aka so ba dai, to amma dai insha Allah na san kafin dai gwamnatin ta shuɗe, in Allah da za a ga zahiri a ƙasa.
Gwamnatin da take ci yanzu ta tara dala-dala na masara, kuma kowa ya ga inda aka jibge su a cikin babban birni. Amma abin mamaki shine dala-dalan na an neme su lokaci guda an rasa, kuma ana ta zargin cewa talaka ba su amfana da wannan ba. Shin da gaske ne wannan dala-dala da aka tara ba noma ne da aka yi ba a nan jihar Kaduna, kuma 'yan jihar Kaduna ba su amfana da shi ba?
To ai kowa san jihar Kaduna jihar masara ne. Jihar Kaduna ta wuce a ɗauko masara daga wani jiha a kawo mata. Kowa ya sani. Headquarter masara ne, noma masara ne. Kawai dai akwai dai abin nan yarfan siyasa. Yadda dai na faɗa maka ɗazun, yanayin tsaron da shi ya kawo ci baya harkan gona. Shi ne kawai, ba wani abu ba ne.
To yanzu yadda talaka ake cewa, mun tattauna da 'yan adawa a nan da dama, suna maganin cewa tallafin da ya kamata a ce gwamnati ta bayar dangane da harkar noma kusan ba isa wajen talaka. Kuma banda wannan ba ma, talaka dangane da harkan boda-boda na ko'ina an rufe, sai zamanto abinci ba zai shigo ba. Kuma wanda ake noman a nan arewa ana kwashewa ana kaiwa kudu. Kuma ana cewa talaka ya samu darajar amfanin noma, amma kuma abinci a wurin shi yanzu yana neman ya zama abin da ya zama. Menene ra'ayinka na dangane da wahalar da talaka ya shiga ciki na abin da zai ci ma a arewa? Shin da gaske ne gwamnati ta mai da hankali kan harkar noma, ko kuwa a'a, darajar da ake nufi ana nufin tsada ne, wanda shi ma yana cikin wanda za su sha wahala?
To ita yanayin ga maka yanayin tattalin arzikin kusan duniya, yan ce maka abin ya bambanta.
Maganan gaskiya, eh, kowa ya sani a cikin ɗan yanayin da ake ciki, wannan ba ƙarya ba ne. Amma gwamnati tana ƙoƙari in Allah ta shawo kan wannan abu, saboda ai ka san kamar ita policy za a jaraba wani, in aka ga bai ya failing, along the way sai ga an sake switching. Kullum kan gwaji ake. So insha Allah na san Allah da an ɗauko hanya, Allah da insha Allah nan gaba kaɗan dai Allah da.
Ko ka taɓa jin wasu ƙudurori na gwamnatin APC waɗanda suke ganin cewa siyasar da za a kafa nan gaba za ta fi wanda muke ciki a yanzu armashi? Tunda PDP sun shekara 16, kuma ana ta kukan cewa shekara 16 nan da suka yi an ji jiki. Na farko, tattalin arzikin ƙasa ya karye. Na biyu, akwai matsalolin rashin tsaro. Na uku, almundahana da babakere, ga abubuwa da yawa. To sai kuma ga wannan gwamnatin ta shigo, shekarar ta 8 kwata-kwata in ta kammala kenan, amma koke-koken da ake yi a baya har yanzu ba a daina yin su ba. Kana gani mu ne ba mu da haƙuri, ko abin da talaka yake buƙata ne har yanzu ba a yi mishi ba?
Eh to, abin da zan ce shine insha Allah in dai aka in ta cigaba da mulki, in Allah yadda, akwai ɗan kurakuran da aka yi, gaskiya ne, amma Allah da za a gyara, ka gane, insha Allah, saboda ai shekara 8 ta wancan kuma 16, kaga ba za ka haɗa su ba. Yanzu kamar na ga maka jihar Kaduna yanzu, kaga ta fannin infrastructure da wasu abubuwa, in ka duba zahiri kaga an ci gaba. To shi wannan in ya to, na san zai ƙara mai da hankali akan human development, saboda ai yana jin koke-koken da ake yi, kuma shi mutum ne muke sa ran mutum ne da ke neman shawara.
Wa kenan?
Shi ɗan takararmu na gwamna.
Shi wa ne?
Distinguished Senator Uba Sani. So in dai Allah ya sa yi nasara, ni na san Allah da talakawan Kaduna insha Allah za su shaida daidai gwargwado.
Muna dai maganan talaka ne. Talakawan nan su ne ke zama a kasuwanni. Kasuwannin nan kusan duk gaba ɗaya na jihar Kaduna. Ta kasuwan nan ko a cikin garin Kaduna, kasuwannin duka a bige suke. Talakawan duka an fitar da su. Wanda yake da shago inda yake zuwa ya kasa kayan shi, an tashe shi, an ce je kama shago a inda aka yi mall mall manya-manya, wanda kuɗin hayan da zai biya na wannan mall ɗin ya yi jarin shi gaba ɗaya. Ba ka ganin cewa an zara hannun talaka dangane da harkokin saye da sayarwa gaba ɗaya a jihar Kaduna?
Ba zare ba, tunda ita harkar kasuwa ya mataki mataki ne, ko ba haka ba ne? Rayuwar ma gaba ɗaya mataki mataki ne. Kamar a ce ni na san yanayin jari na, ni ɗan kasuwa ne, kuma akwai shagunan da ga an gina, zan yi lissafi nawa zan biya a shekara, nawa ne kuma turnover ina. Haka sai in je na ƙasa da wannan zauna lafiya. Ba lalai sai in ce saboda an saba gani na a daidai anguwa kaza, a daidai wuri kaza, lalai sai na koma wannan wurin ba. Ina lissafi na ga wannan ya fi ƙarfi na, fa alhamdu, sai in je daidai gwargwado.
To ai kusan kasuwannin duka gaba ɗaya babu wanda aka kammala, wanda ke gata an kammala ta kuma mutane su ci gaba da al'amuransu na yau da kullum. Ga kuma lokacin da aka ɗiba na mulki ya zo ƙarshe.
Ya to, insha Allah wanda suka zo daga baya za su kammala insha Allah.
Amma waɗannan ɗin da aka yi shikenan dai an gama.
Eh to, ita kasan gwamnati a faɗi gare ta, aikin ne an ɗebo su da yawa, kuma ana yi, kuma kowa tabbata ana yi. To kaga saboda kuma yanayin yau da kullum da yanayin da abubuwan suke da tsaro da sauransu, so dole one way or the other abin sai ya affecting in wasu aikace aikacen, dole a samu delay shine.
Muna son mu kwatanta APC da sauran jam'iyyu wanda za su yi takara a bana Allah kai mu, amma jam'iyyun da suka fita muna gani akwai Labour Party wanda ke kila za ta yi ƙarfi a kudancin Kaduna, akwai kuma NNPP wanda ita ma jam'iyya ce ta adawa, ta zo ta haɗu jam'iyyar PDP, ita ma jam'iyya ce ta adawa, sannan ga jam'iyyar APC. In mun haɗa za mu zamu wajen jam'iyyu guda huɗu. Ta ina kake ganin cewa APC za ta iya kara da waɗannan jam'iyyu guda uku idan duk sun haɗa kansu waje guda suna adawa da jam'iyyar mulki da ke ci yanzu?
To ba za su ma iya haɗa kansu ba ne.
Kamar ya?
Saboda dalili, an ka duba yawancin manufofin nasu.
Eh to, kamar manufofin yaya suke?
Kuma duba yanzu, bari baka misali APC. Ita gwamnati in ta zo, at least ana so a cikin alkawari biyar da kai a samu koda guda biyu ne wanda a zahiri gashi kayi su.
To ana sa ran wanda ya gaje ka, sauran biyun ko ukun Allah da zai karasa maka. To amma a jihar Kaduna, kai ka sani, ba masu alƙibla ba APC ba.
Kamar ya?
Sun fara, sun ɗora, sun yi nisa. A bari su ƙara sannan shi ne ba za a bari ba. Wasu su taho daga farko, daga scratch, ko su ba masu da tsari, ba su da tsari. Sauran jam'iyyun babu tsari, kawai son mulkin ake so, mulkin kawai suke so su.
Kana son ka ce min APC sun dora daga kan abin da PDP suka tsaya ne? Su ma ba sun kirkiro nasu ne sabon aikin da ke suke son su yi ba?
To ƙirƙirar da suka yi a shekara 8 a fi ƙirƙirar da aka yi na shekara 16 ko? Shekara 8 aka yi fa. Sai kan lissafi me aka ƙirƙiro a shekara 16, ya ishe ka yi. Ai mutum bai buƙatar sai an mishi wani tafsirin abin da aka yi ko wani abu, kowa ya ga zahiri.
Ina son ga ta yin da APC za su iya kawo kujerar nan, matuƙar a jihar Kaduna Labour Party ta fito ta tsaya kuma ta yi ƙarfi, kuma suna da ɗan takara, kuma mun sani zai wahala su zaɓi APC a kudancin jihar Kaduna matuƙar suna da ɗan takarar da za su tsayar a zone 3 kenan. Sannan a nan arewa akwai Isa Ashiru da yake ƙarƙashin jam'iyyar PDP, wanda shi kuma Isa Ashirin nan tsohon ɗan siyasa ne, wanda ko da gwamnan da ke ci yanzu, in ba dan Allah ya sa za a ci din ba, kila ba zai iya karawa da Isa Ashirin ba. To sannan sai ga Uba Sani, wanda shi ma Uba Sani a kwatance sabon ɗan siyasa ne yanzu a kwatanta shi da Isa Ashiru. Ya ta yaya shi gwamna zai iya kawo wannan kujera bayan ga waɗannan matsalolin mun sani suna ƙasa?
Wannan shi ke da sauƙi. Uba Sani dai da kake faɗi ba sabon ɗan siyasa ba ne. Ba sabon ɗan siyasa ba ne. Ya yi takara tun ba yau ba. Ya takara kusan shekara nawa da ya wuce, kusan 20 da ya wuce. Ya fara takara. To kaga ya wuce a ce mai sabon ɗan siyasa. Kuma da ya je majalisar nan shekara 4 kawai je a majalisa, bai ma kai 4 ba, uku da wani abu. To amma shi wancan da ya je shekaru 10 a majalisa, takwas a nan, takwas a can, kai ka taɓa jin shi? An ja ba san shi ba, ba su ma san me ya yi a majalisan ba. Ai akwai achievement na kowane ɗan majalisa. Magana gaskiya ne, yan majalisu da dama ana assessing ɗinsa, amma shi a ka duba assessment ɗin shi da ya yi majalisa a jiha, mene a assessing ɗin shi, da ya je reps a assessing ɗin shi, a duba a ga a haɗa duka, bai kai shekara 3 da Uba Sani ba a senator. Is one of the most outstanding distinguished senator. First timer kuma.
Shi mai girma.
Shi mai girma.
Uba Sani kenan.
Uba Sani.
Kenan kana ganin Uba Sani zai iya shiga gaban su Jonathan na Asake da mai girma Suleiman Hunkuyi da shi ɗan takara na PDP ɗin, shi mai girma Isa Ashiru?
Wannan mai sauƙi, su ba sun sani ai. Su ba sun sani.
To in muna son mu ɗan fito da ɗan wasu abubuwa sarari na dangane da yadda zaɓen zai kasance a bana, akwai nau'i na rashin tsaro. Nau'in rashin tsaro ɗin nan ya shafi wurare da yawa. Idan aka samu rashin tsaro, kaga magana jefa ƙuri'a babu. Wannan ba zai zama ƙalubale ba dangane da siyasar da za a yi a nan gaba?
No, za a samu tsaro insha Allah kafin zaɓe. Ko shugaban ƙasa kaga shekaran jiya ko ya sake jaddada, insha Allah za a samu tsaro Allah da kafin zaɓe. Ai ana kan samun nasara ai.
To dama ana so kanku 'yan siyasa da sa hannu a cikin wannan lamari, domin cewa ba za ku yadda lokacin zaɓen nan ya zo ba tare da an zauna lafiya ba. Talakawa na cikin wahala na kisa akan kowane, amma kun yi shiru.
To ai ba dan siyasa ƙwarai da zai sa hannun shi a tada hankali, saboda tashin hankali ai shi za ta cutar. Saboda abin da yake nema ina zai samu, wanda za su zaɓe shi ina za su fito su zaɓe tunda babu tsaron. Ya za ɗan siyasan ƙwarai zai za a baki da shi ana cutar da al'umma? Kaga sai ba a rasa dai na banza.
Dangane da maganar ilimi a jihar Kaduna, jihar Kaduna kamar an ɗan ja baya dangane da harkar ilimi, kuma an kori malamai da yawa, kuma bana tunanin malaman nan da aka koyar sabbin da za a ɗiba har yanzu babu wani abin da ke tafiya, ana nan ana ta tatata. Me kake gani dangane da gwamnati yanzu, in akwai wani gyara da za a iya yi kafin wannan gwamnatin ta fita, ko kuma gwamnatin da za ta shigo, abin da ake tunanin za ta iya yi?
Eh, ko yanzu ana kan gyara ai. Kuma su Allah ka samu gwamnati, insha Allah na san za ta dora kuma ta faɗaɗa shi.
Amma me kake gani dangane da koran ma'aikata?
Ma'aikata na jiha?
Malamai, malaman makaranta da aka dinga sallaman su dubbai.
Eh to ai don da aka kora akwai hujja.
Kamar ya?
In na ce na kore ka, ai zan ba da hujja dalilin sa na kore ka, ko baka gamsu da hujjan ba ne?
Eh, ai hujjoji ne za mu je sai mu yadda duka da ni da masu kallo duka mun san cewa eh, lallai akwai duk koran, mun yadda akwai. Kuma malaman nan tabbas sun koma sun duke. Yan adawan da muke ta tattaunawa da su a kan talabijin, duka maganar da suke shine babu wasu hujjoji bayyanannu na koran waɗannan ma'aikatan, illa kawai ana son a rage yawan kuɗin da ake bawa dawa ne na salary a duk wata.
Ya wuce salary. Yanzu duk wanda aka kore shi haka na aka rubuta ma takarda aka ce an kore ka?
Ya abin yake?
Ai ba haka aiko. Kuna ma'aikaci kake. Eh, akwai dalili, mataki mataki ne ai. Kafin a kore ba sai aka mataki mataki ba.
Wasu matakai aka bi?
Ba jaraba aka dinga ko ba jaraba aka ba? Ka ci jarabawa ne a kore ka, ko ka faɗi jaraba ne a kore ka? Abin tambaya kenan. Ka ci jarabawa an kore ka, ko ka faɗi jarabawa ne a kore ka? In dai an baka jarabawa ka faɗi, ka san ka faɗi, kai ka san ka faɗi, ko kuma a kai ka san ka ci amma an danne ka, sai ka ba ka. Ai kamar makaranta ne, shi malaman makaranta ne ko akwai question inda za a baka, kai ka san kai, amma malami maka ba daidai ba fa, ai ana kaiwa gaba ba a korafi. In kuma kai da kanka an baka ka rubuta, kai ka san abin da ka rubuta, kai ka san baka ci ba, tun ma kafin a yi maki in kai ka san baka ci ba, kuma aka zo aka ce maka baka ci ba, to kaga ba wani abu, kawai ka rungumi kaddara.
Akwai waɗanda aka sallama cikin malaman saboda rashin cancanta, an sake ɗauko su kuma sun dawo za su ci gaba da koyarwa. Aikin da suka yi a baya ya rubuce, yanzu sun dawo a matsayin sabbin malamai. Wannan zargi ne ko a'a akwai ɗin?
Eh, to ni wannan ban da masaniya gaskiya ba sosai akan shi gaskiya. Ma an ɗauko su based on sabon jaraba suka rubuta suka ci ne, ban sani ba. Amma ka san harkar ita wannan magana ta koro inda ka san akwai siyasa sosai a cikinta, kuma ana rubuta magana sosai. Shine to magana ne wanda sai ka yi taka tsantsan, sai ka tabbatar da yadda abin yake kafin
ka tofa albarkacin bakin ka. Muna son mu tattauna maganar zaɓen nan da ke zuwa. Mun fara maganar zaɓe, mun haɗa shi da tsaro. Kana gani akwai abin da gwamnatin APC za ta yi nan gaba dangane da tsaro, tunda yanzu dai tsaron ya taɓarɓare gaba ɗaya a jihar Kaduna? An yadda abin da ya kama daga hanyar Birnin Gwari da wanda ya ɗauka daga hanyar Katsina da nan hanyar Abuja, hanyar Kaciya, wasu hanyoyi duk da za a fita daga cikin jihar Kaduna. Wasu hanyoyi ne aka fara bi don tabbatar da zama lafiya da kuma kawo tsaro din a cikin jiha gaba ɗaya?
Ana yi, ana samun nasara ai. Yaushe rabon da ka ji an tare hanyar Kaduna? Zai yiwu za a yi mamaya minti 30, minti 10 su yi su wuce, amma bayan da ake da ba. Ai maganar gaskiya, kowa ya san cewa an samu cigaba sosai harkar tsaro, ana samun nasara. Ita kuma harkar tsaro ba a faɗin sirri ne, ba a faɗin strategy da ake me ake kai yanzu ba a faɗi, amma na dai san ana yi.
An kama hanya.
Harka ce wanda ba media za ka zo maka ta sakin abin nan ka ba da abin nan information ba a haka, amma na dai san ana yi kuma ana samun nasara sosai. Insha Allah kafin zaɓen Allah da za a samu sauƙi sosai.
Kana da wasu 'yan shawarwari da zaka ba mu 'yan takarkaru ɗin, tunda yanzu dai baka a cikin su?
To, shawarar da zan ba da shine ita siyasa ya kamata a yi ta da tsafta. Mu daina share ƙazafi ko yarfe. Ka tallan ɗan takararka gwargwadon abin da ka san yana da shi ko ya yi, shi ne kawai magana. Amma ta ce wani kaza, wani kaza, kuma bayan ba haka ba ne. Kai da kake so a zaɓi ɗan takararka amma kana kushe na wani. Amma za ka faɗa, ka faɗa gaskiya. Ai cancanta cancanta gaskiya ne, ba ƙarya ba ne. Kowa ya san cancanta.
Ba ka yarda da adawa ba kenan?
Adawa na da kyau, amma adawa a yi shi ta ba ta ƙazafi ba yi. In ina da lapses, in ka adawa, ai kamar ka call attention ina ne. A siyasance ni ba fushi zai, amma in ka zo kuma ka faɗi abin da kuma bana ban yi ba ko kuma ban da shi ko ban aikata ba kuma fa, kaga wannan kuma ai ya koma wani abu daban, ya fita harkar siyasa. Ai gaza mutum ake faɗi a siyasa ko? Abin da ya kamata ya bai ba sai an karar da shi. Ba shine adawa ba? To.
To baka ganin cewa idan aka ce maka baka yi kaza ba, baka yi kaza ba, ana ankarar da kai din ne, ya kamata kai hankalin ka ya koma wurin ka aikata, kamar tunatarwa ne?
A wannan babu laifi akan shi, amma a zo a ƙirƙiro maka wani abin da ba shi ba ne a ɗora maka, kaga yawanci abin da ake kamfen da shi kenan yanzu. Amma dan ya kamata in kaza ban yi ba, aka ce ma ai na kasa, na yi kaza, na alƙawari ban yi, a wannan yana da kyau sosai.
An ankarar da ni ne, kaga sai in mai da hankali na akan abubuwan. Kaga shi dan adawa fa taimaka mutum yake a siyasance na gaskiya ba. In babu dan adawa ma, ai yana da wahala ma ka ci gaba a siyasa babu adawa. To amma adawa a adawa na gaskiya da tsafta.
To yanzu kai matashi ne, kuma 'yan siyasa matasa yanzu tabbas suna shigowa. Kana ɗaya daga cikin waɗanda kuke yarda da cewa su dattawan nan sun karɓa komai da komai a hannunsu, sun ki sake ma matasan su koyi yadda za a tafiyar da harkar mulki ɗin nan a siyasance?
Eh, haka ne ba haka ba ne. Dalilin na ce haka ne ba haka, saboda matasan ai sun jima suna ja da baya. Ita harkar siyasan sai aka famma su tsofin yawanci, sai a koma gefe, sai mutum ya zama dan abu ya rima a sha kiɗa kawai.
Bari musu aka yi ko kwacewa suka yi?
A barin musu aka yi. Ai da an taso tuntuna, ai da sun ja da baya tuntuna. Shi yasa suke ganin kamar matasa ba a shirya ba. Shine magana gaskiya. Amma aka taso gaba ɗaya aka shiga siyasan, dole za su koma baya, sun cewa lokacin su yayi.
A waɗanda suka tsaya takara a ƙarƙashin inuwar APC ga sanan da yawa, ciki wanda ya fi kowanne zama matashi shine gwamnan jihar Kogi. To amma sai ya zamanto cewa hankulan mutane bai koma kansu ba, matasan wanda kuma masu zaɓen nan galibinsu matasa ne, sai dattawan su ne aka janyo jiki. Sukan da ake yi shine cewa su dattawan nan sun mamaye komai da komai, sun kau da kai kan matasa. Ba ka ganin wannan akwai gaskiya idan mun duba sauran matakai da kuma makamai wanda da yake duka dattawa ne suke riƙe da su a Najeriya?
Eh, to ai yana ce maka haka ne ba haka ba ne. Mu muna da laifi fa, matasan nan muna da laifi. Da jima mun bar cewa takara ko neman wani abu a siyasa sai dattawa. Ba haka ba ne, ba haka ba ne. Ai ya kamata a ce yanzu shekara 30 zuwa 40 a ce duk yawanci masu takara, masu neman duk wani abu da ake nema a ƙasar nan, yawanci masu wannan shekarun ne. To amma mutum sai ya ga kaman cewa in kai ba dattijo ba ne, ka kai shekara 60 ko 70, kamar akwai wani kujerar da yana ganin kawai ba ka iya neman ta ba, kamar ta fi ƙarfin ka. Akwai wani abin da ake cewa kamar psychological abin nan, shi ke damun matasa da dama. Mutum shi yana ji yana gani ai bai ma isa ba ko bai kai ba, kuma ba wani abu ne a ciki.
Shi wannan ɗan takara na gwamna da ya shigo yanzu wanda kake magana, mai girma Sanata Uba Sani, ana kallon shi a matsayin sabon ɗan takara ne, kuma ba ya daɗe ne ba akan al'amuran siyasa. Ɗazu kana maganan cewa ba sabo ba ne, shi ɗan takara ne da ya daɗe kuma ya ba shekara 20 baya. Kana da wasu abubuwan da za ka tabbatar da haka?
Sosai kuwa. Ya fara takarar shi 2023 ko? Ya fara takara 2002, 2003, 2003 ya fara takara. To kaga duk wanda ya fara takara a 2003, kaga ya wuce a ce mai abin nan. So bayan nan kuma ya samu mukami na advisor na shugaban kasa.
Mai ba shugaban kasa shawara.
Shawara. Kafin nan ma yana tare da shi minista na FCT, ya samu advisor na president. Bayan nan aka zo aka abin nan, aka sauka 2007, aka ci gaba da ma'amala kasuwanci da siyasar dai ana ta yi ta ƙarƙashin ƙasa. Ya zo sake takara 2011, yana masanata da shi da Mai Rago a PDP. Allah ba Mai Rago sa'a, shi ya zo na biyu. Haka nan kuma aka ci gaba dai, aka ci gaba haka zo aka kafa APC, ya zo aka ba shi SA political da kuma SA intergovernmental affairs. Haka dai aka nan haka zo 2019 ya zo ya takara sanata.
Babban mai ba da shawara.
Eh, ya zama. To kaga wanda zaka ce mai sabon dan takara, kaga ai ya goge, ya goge. In ka duba mukamin da ya riƙe daga ita federal har sako ƙasa, kuma ya zo wanda ya SSA na president, ya dawo kuma ya ansa kuma SA political da SA intergovernmental affairs na gwamna. Kai ka san ko ai yana da son jihar shi ta ci gaba. So da wani zai ce ai na tuna na riƙe na shugaban ƙasa, ya zan da SA na gwamna, ai kamar ci baya ne. Amma ko duk wanda ke da manufa mai kyau ma al'ummarsa zai ga ai ba wani abu ne, manufa na ba dai dan in samu ma al'umma na abin nan aiki ba. To ai ba wani abu, sai ya aje wani girman kan, ya aje wani girman kan, ya sako ƙasa, ya ansa wannan mukamin na gwamna. Aka zo kuma Allah ya kama har 2019 kuma ya zama sanata.
To amma maganar zaman shi dan takara na gwamnan jihar Kaduna har yanzu tana ƙasa tana dabo, tunda an ce maganar ku har yanzu bata fita daga kotu ba.
Eh to, magana tana kotu, gaskiya ne.
To amma ita ai kasan siyasa, ko in ce primary, ta gaji wannan abin. Dole ne wanda ya rasa wanda zai korafi ba mai daidai ba, dole a baka yi kowa. Ko bai yiwuwa ma a primary ma ka ce ma ba korafi ko a shiga kotu ba. Gaskiya na da wahala. In aka yi haka, to gaskiya kai, anya siyasan nan ko za ta yi daɗi kuwa?
To ranka dai, ban sani ba ko akwai abin da kake fata ya kasance a wannan zaɓe na bana in Allah ya yarda, ko kuma na baɗi shekara mai shigowa.
Fata na na farko shine a samu a yi zaɓe lafiya. Na biyu kuma ɗan takararmu, ɗan jam'iyyarmu su yi nasara.
'Yan takarar gaba ɗaya.
Eh, insha Allah.
To jama'a masu kallon mu, duka-duka nan za mu dakata, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, inda za ku ji mu da sabon bako kuma wanda za mu tattauna da shi akan al'amuran da suka shafi siyasa. A madadin shi bakonmu na yau, wato Malam Abubakar Mahmud Adamu Jarman Abakwa, da kuma Ibrahim Esboy da kuma Mustapha Mustapha wanda suka taimaka mana wajen ganin wannan shiri ya ɗauku. Ni Abu Mana Alƙasan da na gabatar nake fatan Allah Subhanahu wataala ya sada mu a shiri na gaba tare da bako na gaba. Assalamu alaikum.